Da wa muke tare?
Kana magana da Muhammadu Shamsuddin.
Nan muna wace kasuwa ke?
Kasuwar 'Yan Kaba.
To ya yanayin kayan miya suke?
Eh to gaskiya kayan miya dai a yanzu ba za a iya cewa komai ba, dalilin canjin tsadar da yayi ya ma huce hankalin mutane. A mutanen ma kamar mu da muke sayarwa ba ma a kai ga wanda suke siya ba. A fahimta, tun da yanzu kamar idan ka ɗauki misalin yanayin yadda ake sai da shi a baya, kamar wata 2 da ya wuce ko 3, ana sai da kwandon tumatir a tsadarsa ƙarshe a sai da shi 30,000, 25, har ma ana sai da shi sha haka haka wanda bai kai mai kyan da irin wannan da muke kasawa ba. To kuma sai yanzu gashi an waye gari ana sai da kwando har 100,000, ko mu kanmu yanzu jiya mun siye shi 120,000.
Yanzu waɗannan da nake gani nawa ne farashin su?
To yanzu kaga kamar wannan a wancan lokacin a yayi tsada wannan, muna sai da shi kamar 15, 10, amma yanzu gaskiya ba za a siyan ma da shi kamar wata 3, ba za a siyan ma da shi ƙasa da 30,000 ba.
Wannan?
Shi wannan ba, eh.
30,000.
Yawwa, 30,000. A haka ma kuma akwai wanda ya fi shi, kamar kaga wancan, yau wannan shi sai 35 za a siyan maka da shi. Yawa.
Tattasai fa?
To kamar tattasai kaga shi ma kamar wata 3 da ya wuce solansa muna siyan sa 25, 20,000. To amma yanzu ana siyan solansa 50 da wani abu, wani ma kamar ɗan buhun fulawa shi ake kira da solo. To ka gane, to yanzu kaga ya linka ya ƙara wajen 40,000 da wani abun ma akai. To shi yasa an zuba yanzu ana sai da shi 60, 50 da wani abu. Eh, solo buhu ɗaya ba.
To kamar shi wannan ne?
Yanzu kamar wannan shi kuma a da duka a yayi tsada muna sai da shi 10,000, 12,000, amma yanzu ana sai da shi 25, 20.
Kamar tumatir ya fi tattasai tsada?
Eh gaskiya tumatir yanzu a dai kayan mu ma karar ba mai kuɗinsa. Gaskiya mabiyinsa sai dai tarugu. Yawwa.
To a ɓangaren albasa kuma?
Eh to albasa gaskiya to ita dai kamar in nace zan fiye zaƙe ma akan ta tunda ban fiya yawan harkokinta ba sai dai yan uwa, amma ita ma a kanta ɗin gaskiya ta ɗan ƙara kuɗin, sai dai bata kai kamar shi tumatir ba.
Wancan ɗan ƙaramin kamar nawa ake siya?
Kamar wancan ana sai da shi 6,000, 7,000, maimakon kuma da muna sai da shi 1,500 har 1,000.
To da wa muke tare?
Kana tare da Malam Kamisu, kasuwar 'Yan Kaba, 'yan albasa. A ni mai saye da sayarwa ne dai, ban da wani mukami a ciki.
To gashi an shiga wani hali da kayan miya suka yi tashin goron zabi. Me ma dalilin da yasa suka yi?
Shi kayan gwari lokaci ne da shi kayan tashinsa. Yana da lokacin sakowa, yana da lokacin tashi. Idan lokacin jansa ya yi, to zai yi daraja. Lokacin da bazara ta nuna sosai, ruwa ya zuba, tattasai yana ƙoƙƙonewa na kaka haka, to shi kuma zai ja sai guri-guri kuma. To shi ne ake samun wannan tashin yake tsada sosai, saboda ba ko ina ake samun sa ba. Haka tumatir shi ma sai guri-guri, shi yasa dole ne ya tsada. Shi yake jawo wannan tsadar. In an yi ruwa wani gurin ya ƙone kenan, ba zai ƙasa ba za ta ɗau wannan zafin ba, amfanin zai ƙone. Shi ne yake jawo tsadar.
To kamar ka yi bayanin cewa duk shekara hakan yake faruwa.
Eh.
Wane matakai kuke ɗauka don ganin cewa ba a samu yawan hawa farashin kayan ba duk shekara?
Shi matakin gwari ai ba wani mataki da za ka ɗauka mar. Mataki kawai in Allah ya sa shekarar irin ba a sami kamar irin annoba ta ɗan ƙoƙƙonewa ba gurare, to ana samun sauƙin wannan tsadar. Amma aka ce aka sami annoba ta irin tsutsotsi haka, farko irin yayi wannan zafi ya busa yayi wannan ƙonewar, to ba wani mataki ba da za a ɗauka mar, in dai ɗanyen kaya ne. Ba wani mataki da za a ɗauka mar sai wannan darajar.
Kamar wasu na ƙorafin cewa ku ne kuke ɗaga farashin kayan.
Kayan gwari ai ba a ɗaga farashinsa. Yawansa arharsa, ƙarancinsa tsadarsa.
Kamar ba ku ne kenan kuke ɗaga farashin ba misali.
To shi mai sai da gwari da ya zai ɗaga farashi tunda ya je ya nemo shi ma. Yanda ya je nemo da tsada ya siyo, haka shi ma zai zo, a hakan kuma zai rasa kuɗin nasa ma. Zama wani ya faɗa ma abin da yake rasa a yanzu aka yi mamaki irin kuɗin da ya rasa daga wannan tsadar.
Ma'ana dukan biyu ne, su masu siye suna ji a jikinsu kuma masu siyarwa kuna ji a jikinku kenan?
Dama haka ne, ayan kaya yana sauƙi to an fi walwala. Za ka je da kuɗi kaɗan ka yiwo kaya ka zo ka sayar cikin sauƙi.
Kana jin daɗi, mai saye yana jin daɗi. Amma kai ne kake da jarin da zaka siyo guda 20, jarin guda 20 ya koma yanzu guda ɗaya. To sai ka auna kuma da guda 20 da guda ɗaya, wanne ne ribarsa za ta fi yawa? Ko a taƙaice ma ka ce za ka ci samu 500 biyar sau 20, sai ka ce kuma wannan za ka samu 2,000 guda ɗaya. Sai ka auna tukuna tun daga nan ma. A ce ta kwandon tumatir za ka je ka siyo shi 2,000 biyu, kana da 100,000. To yanzu kuma guda ɗaya za ka cure guda ɗaya ka ba da 110,000. To sai ka auna tukunna tun daga nan ma za ka auna ka ga cewa ai akwai bambanci. Ita ahuwa duk inda take ai ahuwa ce. Ita kwa tsada in ta yawa ai jaraba ce daga Ubangiji kawai.
Kamar yanzu zuwa yaushe ne ake tunanin kayan za su wadata?
Ai ba a samun ranar wadatarsa, sai dai kawai in Allah ya sako da ni'imarsa.
Iya wadata misali?
Gobe a dai mutanen garin su wadata da yawa, amma ba zancen shi kayan gwari ya wadata ba. Ai samun kayan gwari ya wadata sai ka iya ba kamar 'yan watanni tukunna a yanzu.
A yanzu za a shafe wasu watanni kafin Baje-baje kenan.
Za ka samu kamar wata 2. A ƙwarai kuwa, sai ka samu kamar wata 2 haka. To za ka ga irin kayan boko zai zo zai rage kaifi wasu guraren, tun damunar ta ɗan fara nisa a wani gurin tumatir zai ɗan samu, kamar ɗan Jos, Kaduna, wayansu guraren duk wannan zai ɗan samu. To shine za a samu wannan sauƙin.
Kamar babbar sallah ce yanzu take karatowa. Kuma ita wannan albasa tana ɗaya daga cikin abubuwan da ake sarrafawa. Wasu suna ƙorafin cewa ai 'yan kasuwa kuna ɓoyewa, sai irin wannan lokacin ya zo sai a fito da su a daki kan mutane.
Shi fa ɗan kasuwa baya sayan abu ya ɓoye. In ka ji an ce ɗan kasuwa sai abu ya ɓoye, to ba ɗan kasuwa ba ne. Shi ɗan kasuwa ai burinsa ya zo ya siya ya sayar, shi ne kuɗinsa za su ƙaru. Amma ɗan kasuwa ya ɗebe kuɗinsa ya je ya tare, me ya ƙaruwarsa a ciki? Ai ba ƙaruwa. In ka ji wani an ce an sai kaya an ajiye, to ba ɗan kasuwa ba ne. Shi dama wannan sana'arsa kenan, ya siya ya gallaza a al'umma. Shi burinsa dai in ya siya ya jibge, to kaya ya tsada. Amma ɗan kasuwa na kirki baya sayan kaya ɓoye.
To yanzu gashi na ga albasar kashi-kashi ce.
Eh.
Kamar wannan kashin shine babban kashi?
Eh. A'a. Akwai kashin 5,000, akwai na 10,000 ma.
Wannan kashin da nake gani yanzu nawa ne?
Wannan 2,500 biyar, wancan kuma 2,000 biyu.
A da kamar nawa ake sayar da shi kafin su tsada?
Za ka same shi 1,500 ko 1,000 ma da 200, har 1,000 ma za ka iya siyan sa. Ƙwarai kuwa.
To kwando fa?
Kwando akwai na 7,000, akwai kuma na 8,000, akwai na 10,000 ma kwando.
Kamar wanne ne na 10,000 misali a irin?
To wannan 6,500, 7,000. To akwai babbansa kamar wannan da ba komai, ana zuba shi 11,000, wannan 12,000.
Yanzu kamar wancan yanzu ana sayar da shi 6,000 kace.
6,500, 7,000 shine fara.
Da kuma nawa ake sayarwa?
Shi da ana sai da shi 3,000, 3,500 shine dai ƙarshen sa. Ƙwarai kuwa.
To akwai wani saƙo da za ka yi ga wannan musamman abokan hulɗa masu siya?
To babban saƙon da za mu yi dai, mu fata Allah ya ba mu lafiya, Allah ya kuma ya kawo mana ahuwa cikin wannan tsada da muke ciki, tunda tsada jaraba ce. Mu fata Allah ya kawo mana sauƙi na rayuwa da sauƙin abin da za a zo, da kuma Allah ya hore abin da sai shine alhamdulillah.
Sunana Sale mai tafannuwa, kasuwar 'Yan Kaba.
A nan wace kasuwa muke kenan?
Kasuwar 'Yan Kaba, ɓangaren kasuwar Turawa.
To da me da me kake sayarwa?
To alhamdulillahi, kamar yadda kaga kayan gasu nan, ina sayar da tafannuwa da kayan spices da citta da tsamiya da kanumfari da soɓo, duka ne kayan da ya ƙanshi shi nake siyarwa.
To su ma waɗannan kayan fa kwana biyun nan suna ta farashin su yana ta ƙara ƙaruwa, ya aka yi?
To gaskiya farashin su ya ƙaru sosai kuwa, ba ma kamar ita wannan citta da tafarnuwa. Citta ma dai farashin ta fi ƙaruwa.
Me dalilin da ya sa farashin ya ƙaru?
Eh to abin da yasa da dalilin da yasa ya ƙaru, su daman a kowane shekara lokacin da suka fita suka dan fita da sauƙi, in kuma watanni suka ja lokacin da ya ce wasu masu siyasa ajiye su sukan yi tsada. To kuma wannan karan gaskiya ita ce ta gaba ɗaya ma bata yi kyau ba a wannan shekarar sosai, da yasa tsada ta tafi kowanne lokaci.
Abin da ya kawo tsadar ta kenan. Ita kuma daman tafarnuwa kuma dai da kuma zamanin ma da muke ciki ma na tsada kayayyakin ma da yawa da isa ma abin da kowanne ma tashin shi yayi yawa sosai.
To na ga ita tafarnuwa ƙulli ƙulli, nawa nawa ne ƙulli?
Wannan manyan kulli muna sayar shi naira 1,500, 200. Akwai kuma kwano gashi.
Da ƙullin nawa ake sayar da shi kafin ta yi tsada?
Eh, kafin ta tsada ana ɗaura 1,000, amma ya fi haka yawa, kuma sannan ana yin rage a sai 800 zuwa 700, amma kaga yanzu bai kai na daɗin ba, kuma 1,000 ake sayar da shi gaskiyar shi.
To ita citta nawa ne kwano?
Yanzu kwanon citta in dai irin wannan ce fara tas naira 10,000, wacce kuma bata kai wannan ba, akwai wata baka ana sai ta naira 9,000, 8,000.
Da nawa ne farashi?
Da abin da ake sayar shi naira 3,000, 4,000. Abin da ake sayar da ita citta kenan 4,000, ba ma ta kai 4,000 ba, 3,000 ne, 2,500, 2,000 ma ake sayar ita. To amma sakamakon kamar yadda na faɗa maka cewa a wannan shekarar gaskiya ba ta yi kyau ba sosai. To wannan ƙarancin nata ya kawo tsadar ta sosai.
Waɗannan kayayyakin duk mene ne?
Wannan kayan spices ne da kayan shayi. Su ma kamar yadda gani duk gasu nan da coriander da cumin da cinnamon da star anise.
Ita ma tsamiya ta yi tsada?
A tsamiya ba ta yi tsada ba gaskiya, domin tun kafin azumi ana sai ta 1,500, har kawo yanzu ma kuma abin da ake sai ita kenan.
Ba ta sauka ba, ba ta hau ba?
Gaskiya ita ba ta hau ba, har ma azumi da lokacin tsadar ta kuma har azumin ma zo ba ta yi tsada ba, 1,500 ake sai ta har yanzu kuma haka ake sai ta.
A wannan kasuwar taku na ga akwai tarin matasa da suke neman na kansu.
Ƙwarai.
Wane jan hankali za ka yi ga sauran matasa da suke gida suke zaune ba sa fitowa kasuwa su nemi na kansu ko su yi wata sana'a domin dogaro da kai?
Eh to abin da zan yi jan hankali akan matasa, kakkare na sana'a shine matakin farko. Kuma ita kasuwa ba sai da jari ba za ka zo. In dai ka zo aka saba da kai, eh tun kana kama wasu, kai ma kuma haka kai ma ana dan baka ko ba da kuɗi ba, ka kasa ka dawo in dai ka riƙe amana. Amma zama haka kurin a gida tsakanin Allah ba za ka abin da bai zo same ka ba na farko kenan. Kuma ba za ka dinga cewa ni ko Allah kake roƙo ce ina ta roƙon Allah Allah ya kawo min sana'a, to sana'a ba ta zo same ka ba, domin sai ka tashi ka je sannan ma kuma abin ma ya same ka. To gaskiya ina jan hankali ga matasa cewa kada ka zauna ka dinga cewa wai ina ba mu samu aiki ba, ko kai karatun ma kuma baka yi ba, ka fito ka shigo cikin jama'a. Kai kuma duk abin da ka zo cikin jama'a ga ana yi, kai ma kakka ne cewa ni matsayi na wuce wannan komai da sauransu. Su ma 'yan kasuwan da kaɗan ɗin suka fara. Duk nan mun fara da baro da dako ɗin da muke yanzu gashi mun kai da wajen namu. To kaga da mun raina ba za mu kai ga haka ba. To shine kakka raina, ka fito ka shigo cikin jama'a, kai mu'amala mai kyau da jama'a, kuma kakka raina duk wani abu da aka ce wani yi a lokacin matakin farko ne, wani ma gwada kai yake yi kafin ya babban mu'amala da kai. In baka yi wannan ƙaramin ba, to da mu zai ce wannan gaskiya ba abokin harka ba ne, yana da girman kai ko yana da rainuwa da sauransu.
Kamar ka ce ba sai lallai mutum ya san wani ba, daga ya zai idan mutum yana son ya fara koyon sana'a a wannan kasuwar?
Eh to ai ne kamar da na ce maka kyakkyawan mu'amala da mutum, ka zo kana bako a waje, eh kaga shi kamar da ko ba jari ake yin shi, ko kuma dan wani wanke wanke ko kamar tafarnuwa ana gyara ta ana yi mutane aiki. Eh ka zo kuka gaggaisa da mutane cewa in Allah sa ka samu wanda ya san ka cewa to dala ni ina son dan fara yin sana'a ko kuma aiki kuna da shi zan dan fara yi da shauransu. Ka kaskantar da kanka, ka nuna cewa hai din su kake kallo ba a lokacin. Domin da farko wanda ka zo kalli position din mutum kace shi kake wannan ce to wannan ya ni bai san wannan da na fara, bai san ma irin abubuwan da ne ba na kai matsayin kaza, kuma shi position yake kallo. To kaga wannan da mutum ba zai wani ɗinka ba. Amma ka zo da mu'amala mai kyau, ka nuna cewa ko aikin da za su iya baka wani aiki ka yi da shauransu, to wani mu'amalan nan da ya gani ce to ah wannan ai ya kamata ma riƙe shi ma a waje na mai ringa mun aiki ko kuma ringa ban mai kayana ma yana kula min da shi da shauransu. Har in an daɗe kuma da kai ce ah to in zan buɗe branch kuma me zai hana in ƙara buɗe mai?
Ba lallai sai mutum ya tara jari.
Ba lallai ka tara jari ba, ai ba wanda aka ce lokaci guda ce ka tara jari, in ba ka tara ko iyayen ka da shi ba. Akasari ma da suke da jarin ma in aka ba su jarin ma lallacewa yake. Amma gwagwarmayar rayuwar ita ta kuma zuwa da jarin ma kasuwa.
To muna godiya.
Yawwa, to na gode.
Da wa muke tare?
To, kana magana daga Abdulkarimu Yunusa Gambo, AYD, wanda aka fi sani na da shi kenan. Yawwa.
Me ake sayarwa?
To, magana dai kaya yanzu ya zama abin da ya zama. A yau dai ake magana dankalin turawa yakan zama buhunsa yakan zama 300,000, kuma kwandon yakan 15,000. To amma alhamdulillahi muna gani abubuwan duka ya zo ƙarshe da izinin Allah, nan da irin sattuka kaɗan zai yiwo ƙasa domin shi
Farashin ƙaruwa ya ko sauka?
Eh, farashi ƙaruwa ya, amma insha Allahu zai iya yin ƙasa sosai tunda shi wannan al'amarin kayan gwari ne, ba za a hada hadadinsa da sauran wasu abubuwa ka.
Me dalilin da ya sa kayan suka tashi?
Eh to, na farko dai dalilin tashin wannan kaya ya kai wannan tsada, Abin ya haɗa da zamani na ɗaya kenan. Na biyu kuma yanayin wanda suke noma a can ɗin sun haɗu da rashin zaman lafiya. Wani kana so ka zo gonar amma akwai tashin hankali, ba za ka iya zuwa ko wajen noman ba zai yi ba. Wannan shine babban matsalar da sa wannan kayan ya hau haka.
Shi yawanci daga ina ake shigo da shi?
Shi wannan na farko dai duk kusan Najeriya ma a yanzu ba inda ake yin sa a Plateau, kuma a Plateau ma kusan local government biyu ne. Sai daga baya wasu ɗan local government ɗin suka ɗan fara, amma local government biyu ne.
To kamar wannan nawa ake sayar da shi?
Shi wannan ana iya sayar da shi kamar irin 7,000 haka zuwa 8,000 haka.
Da kuma nawa ne?
A da bai fi 1,500 ba ko 1,000 ma duk za a iya sayarwa.
To wannan tashin dai ai ya fi na goron zabin ma.
Eh, amma ga dalilin da aka yi ma bayani. Yanzu ka fahimta ai ba kayan gwari kaɗai ya tashi ko kayan gwari ya tashi irin wannan. Shi kayan gwari zai iya tashi, zai iya dawowa ƙasa yadda sauran wasu abubuwa in sun tashi sun yi sama.
Shi kuma wancan na gida ne.
Eh, shi wannan na gida har yanzu yana sauƙi, shi bai fi 5,000 ba, 4,000.
Da kuma nawa ne?
Da bai fi 1,500 ba. Ka gani ko 1,000 ma dai kawai zan iya gaya ma da. To amma idan ka duba irin tashin goron zabi na kayan gwari bai kamata ma ya shi zai yi sama ya dawo ƙasa, domin za ka iya sayar da shi nan gaba ya dawo 1,000, 1,500 ɗin.
Me saƙonka ga abokan hulɗa?
Eh, abokan hulɗa alhamdulillahi muna godiya da irin haɗin kan da suke ba mu, suke daurewa suna ɗan saya wanda ya kama. Saboda kan Allah ya da muna musu albishir wannan kaya nan da zuwa sati 2, 3 insha Allah zai yi ƙasa. Didin Allah yadda muna sa ran haka.
To idan kin ga yadda kasuwar ta kasance da kuma yadda farashin kayayyakin yake.
Wannan haka yake.
Musamman na kayan miya da na dankali da kuma sauran kayan da ake sarrafawa, kayan ƙanshi da sauransu.
Haka yake.
To muna ƙoƙarin fita daga wannan kasuwa ne sai kuma muka ci arba da wasu yara.
Haka.
Muka ce bara mu yi muku wata tsaraba, muka tattauna da su. Yara ne matasa masu ƙananun shekaru amma ba su zauna a gida sun ce lallai sai iyayensu sun ba su ba. Suka ce bara su ma su fito su nemi na kansu domin su dogara da kansu.
Na'am. Na'am.
Bara ma ku ji yadda tattaunawar tamu da su ta kasance. A wannan kasuwa duk da ƙananun shekarun ku me kuke yi?
Baro baro.
Me kenan haka?
Dako.
Kai fa?
Ma baro baro nake yi.
To me ya ja hankalin ku kuka fara wannan sana'a?
Saboda mutane sun siyayya ake ɗauka, ana ɗauka musu. Ana samun kuɗi.
To kai fa?
Kuma muna ɗauko wa mutane kaya in an siya.
Kuna zuwa makaranta?
Muna zuwa makaranta.
Sai kun tashi daga makaranta kuke zuwa sana'a kenan?
Eh.
Kamar almajirai ne ku ko kuma
'Yan gida ne.
'Yan gida ne. Me yasa ba ku zauna a gida ba kuka fito kasuwa?
Saboda ni ma ka fito ka nemi na kanka.
Na'am?
Saboda ka fito ka nemi na kanka.
To kuna samun kamar nawa?
Muna samun kamar 700, 500, har 800 ma ana samu.
A rana?
Eh.
To baran naku ne ko kuma hayo shi kuke?
Wani iya yawa, wani kuma tayi ce.
To kai taka ce?
Ni ta gidanmu ce.
Kake sana'a da ita?
Eh.
To kai fa kamar nawa kuke samu?
Kuma muna samun 700, 600, 500. Duk ana samu.
To amma kai me yasa baka zauna a gida ba kai ma ka fito kasuwa?
Mun fito ne mu ma mu nemi na kanmu.
To wane kira za ku yi ga sauran matasa da suke zaune ba sa fitowa su nemi na kansu suka zauna a gida?
Su ma su fito su samu sana'a, ga nan ana yin dakon kayan mutum bai da baro, kuma ana bayar da haya a cikin kasuwa can haka. In mutum bai da yi ana ba da haya.
Kuma ana samun kamar nawa?
In babba ne ma kai ka samu 1,000 wani abu, amma mu yara haka muna samun 600, 700.
A rana.
Eh.
To ya ake da kuɗi?
Kuɗi ana zuwa ne a kai gida, a ajiye wani a kashe.